Na'am. To masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To gafarta malam, muna bayani da kan abin da ya shafi zakar fidda kai kuma wanda ya kamata a ba, kamar yadda aka yi bayani, kada a ba shi ƙasa da sa'i ɗaya ko kuma mudu 4, kuma kada shi akan kansa ya karɓi na sama da shekara.
Yawwa, shine lissafin ɗazu. Kaga ai shi kaga mudu ɗaya a gram 750.
Eh. Mm. Haka.
Kaga in aka sau huɗu zai ba mu 3,000 kenan.
Mm. Haka ne.
3,000 ɗin nan kuma kaga ya zama kilogram guda 3 kenan.
Haka ne.
Yawwa.
To insha Allah. To sai wane nau'i ne ko kuma wane abu ne ya kamata ya zamana an fidda zakkar da shi?
To ainihin abin da ake ya zo kaman a nassoshi, za ka ga kaman akwai abin da ake ce mata alhinta wa sha'ir, wato alkama kenan da kuma sha'ir.
Mm. Mm.
Muna cewa sha'ir dai kenan. Yauwa, su ko nam ko ƙwayoyin ko kuma garinsu ko kuma ai har ma suka ce har ko biredinsu ne ma aka yi da wannan da kuma dabino, yauwa, da kuma dabino da kuma ainihin zabibi, wannan na inibi.
Tunda ba mu da shi. Mhm. To kamar gurasa dai mu a gida. Eh.
To amma abin da ake faɗa shine ba wai an faɗi wannan kawai sai wannan ba.
To. Mhm.
Wato maganar guda biyu za a iya ba da waɗannan ko da garin da za a bayar ba shi ne abincinsu ba, sakamakon ya zo a nassoshi da sauransu.
Eh. Mm. Abincinsu. Haka ne. Kamar mu aka ba mutum dabinon shekara guda ai.
Amma yauwa, amma to yanzu kaga misali a je a kai wa mutum dabino na shekara, ai kaga ba ƙaramin kuɗi ba ne, ka gani ko?
Na shekara. Gaskiya.
To saboda haka to amma a nan shine cewa abin da za a iya ba wa mutane abincin da aka saba a gari, abin da aka saba da ci, shinkafa ce, dawa ce, masara ce, irin waɗannan abubuwan, duk abin da dai aka saba ci sai a ba da wannan abun.
Mm. Haka ne. Mm. Mm. Mhm. Wanda dai yake abincinsu ne su.
Yauwa, yauwa, wanda yake abinci ne wanda dai abincin da ake ci sai a ba wa mutane.
Mm. Haka. To haka ne.
Yauwa.
Na'am. To za a iya bayar da kuɗi wato a maimakon shi, tsabar abinci ɗin, ƙwayoyin abinci ɗin, sai a kimanta sai a ba da kuɗi ɗin?
To shine za a iya fitar da kuɗi a bayar a farashin abun.
Mhm. Farashin sa kenan.
Amma kamar yadda aka fi so, kaga ai lissafin da muka faɗa shine cewa kaga dabino kamar zai fi tsada.
Haka.
To an fi so a ba da dabino sai zabib.
Mhm. To haka ne.
Zabibi ɗin shi kuma kaga ai inibi ne.
Eh, busasshe.
Yauwa, to kaga zai biyo shi a tsada. To an fi so a ba da waɗannan abubuwa ɗin.
Eh.
To don haka ko ƙimar mutum zai fitar, an fi so ya fitar da ƙimar da dabino ɗin da farko, sai na biyu kuma in wannan ya ɗan yi masa sama da yawa ko ƙima ta ainihin ta zabib ɗin.
To. Eh, eh. Wa'yancan ɗin. Mm. Zabib ɗin. Mhm.
Yauwa. To ala ayyi halin dai abin da ya nufin fitarwa yana iya fitar da ƙimarsa sai ya ba da kuɗin.
Haka ne. Mhm. Haka ne.
Yauwa, yauwa.
Wancan dai mustahabi ne aka ce. Amma inda zai nemo ƙimar dawa ya bayar duka ba.
Na'am, ya bayar da shi ɗin ya yi. Na'am,
Aha, haka ne. To sai yaushe ne to ake fitar da ita zakka ɗin haka?
na'am. Ita lokacin da ake fitar da wannan zakka ɗin ta fidda kai shine lokacin da aka ce an daga lokacin da take wajaba, daga lokacin da aka ce yau an ga watan Shawwal, watan sallah ƙarama kenan.
Na'am. Mm. Mhm.
Daga lokacin da aka ce wata ya tsaya, an ga jinjirin wata, to sannan ta wajaba.
Haka ne, watan ya tsaya. Eh. Ta wajaba. Mhm.
Don haka kaga bai halatta a bayar da ita kafin ganin wata ba.
To haka ne.
Yauwa, amma mutum zai iya yana bin wani bashi ko kuma a'a zai iya ba wa mutum bashi. Misali wani ya zo cikin azumi misali, ya ce da Allah a ranta masa kuɗi ko wani abu, ko kuma ba shi da cin yau ba shi da cin, a taimaka masa da rance.
Eh. Mm. Mhm. Mm.
Kaga ya cancanta a bashi zakka kenan.
Haka.
To sai ya ɗauki ainihin zakka, ya ɗauki a gurinsa, ya ɗauki gwargwadon abin da misali inda lokacin fitar da zakka, zakatul fitr ɗinsa ya zo da waɗanda zai fitarwa, sai ya ɗauki gwargwadon nan ya bashi.
Mm. Mm. Ta yiwu ma ya ware ne tun da azumi ya kama.
Yauwa, sai ya bashi. Da ya bashi amma ba zai nufin cewa zakatul fitr ce wannan ba.
Haka ne. Eh.
To sai da watan, sai lokacin da aka ce an ga wata, sai ya niyya cewa to wancan bashin da ya ba wancan yanzu ya mai da shi zakatul fitr.
Mhm. To.
To zai iya yin haka, zai iya yin haka.
Mhm. Haka ne.
Amma in ba da wannan siga ɗin ba, ba za a fitar da zakkar ba kan lokacinta.
To haka ne.
Na'am.
Mhm. Kusan an amsa tambaya ta gaba, ma'ana kwata-kwata bai halatta a fitar da zakkar fidda kai ba kafin a ce an ga watan ƙaramar sallah.
Yauwa, sai lokacin yayi.
Mhm.
Don haka kaga idan ya fitar, kaga ai ana so dai almuhimmin abin da ake so shine a taimaka wa marashi,
Haka ne. A wannan lokacin, a lokacin sallah bayan an gama.
a wadata marashi. Yauwa, to yanzu wannan ya zo ana cikin azumi misali, kukan azumi yana hajaran majaran, yana so a taimaka masa da bashin abin da zai ci da iyalinsa. Ka gani? To kagan aka ɗauki wannan abin aka bashi, amma kaga a nan a inda nufin zakka ne, zakatul fitr, kaga ba ta yi ba.
To ba ta yi ba. Haka ne.
To amma da aka bashi sai aka yi shiru. Sai da lokacin fidda zakka ya zo sai aka ce to wannan abin da aka bashi to ana nufin to ya bashi shikenan a matsayin ainihin zakatul fitr ne.
Sai lokacin a matsayin zakka. An ba shi zakkar fidda kai.
To wannan ya halatta ai haka.
Haka ne. Haka ne.
Na'am.
Masha Allah, Allah saka na alkhairi. To batun bayarwa ɗin da ake magana cewa faƙiri za a ba. To idan aka samu kamar wata mu'assasa wacce kusan irin wannan aikin take na taimakawa masu ƙaramin ƙarfi da fakirai kamar haka. To ana iya ba su zakka kai tsaye sai su ci gaba?
Haka ne, su waɗannan ya halatta.
Oho, a ba su.
Ya halatta wato irin musamman irin mu'assasa ta shahidai wanda suna kula da 'ya'yan shahidai, ko wata mu'assasa da take kula da 'ya'yan marayu misali, ko marasa shi, irin wannan dama almuhimmi ana son a isar da wannan abun gurin su faƙirai ɗin.
To. Eh. Mm. Haka ne. Eh.
To talakawa, to sai zamana ga waɗannan kuma suna yin abun nan ɗin. To in dai isarwa an sami ɗime nan ɗin cewa za su yi wannan kuma suna yi, to za a iya ba su.
Eh. Eh.
Amma abin da aka fi so dai a samu faƙirin nan a bashi.
Mhm. Kai tsaye.
Yauwa, a bashi kai tsaye. Don haka wasu ma suka ce bai halatta wasu, amma a fatawa ta Sayyid Qa'id shine cewa na'am, irin waɗannan mu'assasoshi ɗin da wataƙila ayyukan alkhairi suke, makarantu ake ginawa 'ya'yan marasa shi, littattafai ake siya na addini, ana taimakawa addini, ana taimakawa marasa shi irin wannan.
Mhm. Ya ba mu'assasa. Mm. Haka ne.
To idan wannan abin ne, abin yana zuwa ga waɗanda ake so a ba ɗin, to a irin wannan fatawa ta Sayyid Qa'id ɗin za a iya bayarwa.
Eh. Haka ne.
Amma kuma in dai aka fahimci cewa fa lalle kawai suna ƙoƙarin azurta kansu ne, suna sama da faɗi ne da kayan haƙƙin mutane, an ba su da irin wannan, to kaga kai tsaye bai halatta a ba su ba.
Mm. Haka ne. Haka ne.
Na'am.
To Allah ya saka da alkhairi. To sai idan mutum ya zama na ya fitar ɗin zai bayar, to wajibi ne a unguwarsa ko garin da yake nan ya kamata ya bayar, ko zai iya ɗauka ya kai ta wani gari ko wata ƙasa daban?
To haka ne, ita wannan zakka ɗin bai halatta a ɗauke ta a kai ta wani gari ba.
Mm. Mm. Na'am.
Matuƙar cewa mutum garin da yake, a garin da yake akwai masu buƙata.
Mm. Mm. Haka ne.
Wato wanda yake da haƙƙi na farko shine wanda yake garin, talakawan wannan garin da yake.
Eh.
Misali ko da shi ɗan gari kaza ne, amma yana zaune a wani gari, to wannan zakka a garin nan da ya samu kansa, a nan zai fitar da wannan zakka ɗin.
Eh. Mm. A inda watan sallah ɗin ya tsaya.
A inda watan sallah ya same shi, to a nan zai fitar da wannan zakka ɗin.
Haka ne.
Don haka sai a ba wa talakawan. Idan kuma ya ɗauke ta ya kai ta wani gari, ba wai ba ta yi ba, amma dai bai abin da ya fi dacewa ba.
Mhm. Mm. Mm. Ya dace.
Sannan idan da la sami Allah da a ce zai ɗau zakkar daga nan garin sai ya tafi da ita wani gari ya je ya kai, to a sannan sai zakkar wani abu ya same ta a hanya, to sai ya biya.
Mm. Mm. A hanya.
Saboda wannan zakkar daga fitar da ita ta zama ba tasa ba.
Eh.
Yanzu duk wani wato ɓatar da ita tamkar ɓatar da kuɗin wani ne.
Mm.
Haƙƙi ne aka ce ya fitar, ko ba haka ba?
Haka ne.
Duk da shi ya fitar, duk da shi yawa wannan ba ma yawa shi mujarradin cewa akwai waɗanda suka cancanta a garin da yake, amma bai ba su ba, sai ya ɗauka ya tafi wani wuri, to ya yi ganganci.
Kuma kamar ya yi ganganci wajen ɗauka zuwa wani gari ɗin. Haka.
Shi ɗaukan kansa shi ne ganganci.
Na haka ya jawo masa sai ya biya.
Yawa saɓanin cewa misali da za a ce garin da yake ba mabukata, ko kuma a'a su buƙatar su ba irin wannan buƙatar ta sai an ba su wannan.
Mm.
Ka san misali talaucin mu na ƙasashen mu, Musamman irin wanda muke fama da shi a Najeriya, ka san mummunan talauci ne muke fama da shi.
Eh. Subhanallah.
Talauci ne na ƙutu yaumin, nan me za a sa a baki. Wani in ya samu na rana ɗaya, na lokaci ɗaya da safe, to ƙarshen ta sai gobe da safen.
Mm. Eh. Subhanallah.
Da yawa da yawa akwai haka. Wani mutum zai dawo yana ta kuka ba abin da za a ci.
Mm. Subhanallah.
Amma mutanen su suka fi yawa waɗanda suke haka.
Mm.
To idan misali ga wani gari su kuma ba matsalar su ba haka suke ba, ba matsalar su sai matsalar su ba irin wani, watakila talakawansu da yawa akwai irin waɗannan guraren, su talakawansu kuma ba na abincin da za a ci ba ne.
Matsalar su ba abinci bane. Na rashin abin hawa ne ƙila.
Watakila shi talaucinsa na rashin abin hawa ne, amma abinci ba zancensa ake ba.
Mm.
Watakila wancan shi ta waɗancan yawancinsu su talaucinsu na cewa su gidan da suke nema ya ɗan irin ginin ya ɗan yi da yanzu su suna son su ma su yi irin ginin zamani, ko shi ne talaucinsu.
Yayi kaɗan. Shine talaucin su.
Mun ku talaucin wani mutanen ba a da gidan ne kwata-kwata, ko ma menene dai ana cikin yanda dai halin da ake ciki.
Mm. Haka ne.
To kaga irin wannan garin, kaga wancan waɗanda ba su da abin da za su ci su suka fi cancanta.
Mm. Haka.
To a nan idan aka ɗauka aka kai musu, to kaga ba ganganci ba ne.
Ko da ta.
Yauwa a nan ne wannan maganar za ta zo.
Mm.
Idan wajen a tafi a kai musu ɗin an ba hanyoyin da ya dace na a kula da wannan dukiya ɗin ba ta salwanta ba, aka bi kuma tsautsayi ya faɗa sai ta salwanta, to kaga mutum ba zai biya ba.
Mm. Babu ganganci.
Amma in ganganci yayi, ya kamata a ɗora a mota sai ya ɗauka a babur misali.
Mm.
Kayan kowa ya gani ya san ba kayan babur ba ne, sai aka ɗauka a babur. To kaga nan an yi ganganci, to sai ya biya.
Mm. Haka ne.
Ko kuma kayan ga yadda ya kamata a ajiye su, sai aka zuba su a wani wurin da bai dace ba.
Haka ne.
Yauwa, to shi ma nan sai ya biya.
To haka ne.
Na'am.
To Allah ya kiyaye. To shin ya halatta wanda ba baya bin mazhabin Ahlul Bait masalan a bashi zakka ɗin?
Yauwa, in dai mutum ba nasibi ba ne, ba ainihin ƙiyayya yake misali, kaga ai mutanenmu yawanci 'yan uwanmu 'yan ɗariƙa sufaye, yawanci wasu suna mazhaban Ahlul Baiti ɗin ma, kaga suna yin ɗariƙa ta sufanci, ko ba haka ba?
Eh. Mm. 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 Haka ne. Na'am.
Amma wanda yake wata mazhabar misali ko malikiya ko wane ne, wannan du za a iya ba su.
Mhm.
Za a iya ba su, amma a haƙƙu shine wanda yake mazhaba Ahlul Baiti.
Shi ya kamata.
Amma ba za a iya ba kowa.
Mhm.
In dai ba mutum ƙiyayya ba wahabiye ba ne, yana ƙin Ahlul Baiti, yana gaba da Ahlul Baiti, daga ka faɗi Imamu Ali sai ya ji kamar an zuba masa wuta, sai ya ce ma kafiri.
Eh. Eh. Mm.
Daga ka faɗi falala ta Sayyida Fadima sai ya ta ƙoƙarin sai ya sun dangana munafunci ga Sayyida Fadima, sun ce Sayyida Khadija ma musuluncin ta bai inganta ba.
Mm.
To kaga irin waɗannan maƙiya ne, nawasib ne na Ahlul Baiti, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi umarni da a so su, su kuma ba su yadda da wannan ba, sun ƙaryata Alkur'ani, to bai kamata a ba su ba.
Subhanallah. Eh. Mm. To haka ne.
Na'am.
To kuma ita zakka ɗin ana iya ba sadat kamar waccan zakka ɗin ba a ba ko ace sadaka ba a ba sayyid. Sai dai a maimakon haka a ce khumsi. To ita wannan zakkar yaya? Za a iya ba wanda yake jikan Manzon Rahama ne sallallahu alaihi wa sallam?
So ita wannan zakka ɗin shi su wato Ahlul Bait, sadat, wanda aka fi sani da sharifai, su ka san zakka ɗin nan asalinta ai tsarkake, yani tathiru awsakhi ma fi aidin nas ne.
Mm. Eh. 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 Mm. Mhm.
Wato wani datti da yake hannun mutane, ita zakka sai ta tsarkake shi.
Mm. Ita kuma a wannan zakkar kenan.
Dattin da ke jikin mutane, zakka sai ta tsarkake shi. To su kuma sada jikokin annabi, ba fa annabin ba, ba annabin ba, saboda sun fito daga annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Sharifai. Sharifai. Mm.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana da kima, yana da girma.
Mm. Haka ne.
Dangantaka da shi ma tana da mahalli a musulunci.
Mm.
Da ba ta da mahalli da Allah bai ce qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba ba.
Mm.
Abinda wahabiyawa Ibn Taymiyya yake ganin cewa ma wai ka zama kana da kusanci da annabi ba shi da wata kima. A'a, Allah cewa ai bai ce qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba ya ce.
Subhanallah.
Wato kaga shi kusanci da annabi yana da ma'ana, yana da muhimmanci a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala.
Mm.
Har shi ne ma da annabi zai bar duniya sai ce inni tarikun fi kuma thaqalain Kitaballahi wa itrati ahla baiti, sai ce da ahalinsa.
Mm. Mm.
Kaga shi kusanci da annabi yana da muhimmanci. To ita zakka ɗin nan datti ne, wato tsarkake mutane ne.
Haka. Mm.
Wannan datti na jikinsu na dukiyarsu sai a tsarkake su. To su da dukiya da tafi da kai.
Ma'ana zakkar dukiya da zakkar fidda kai. Eh.
To su kuma waɗanda suka fito daga jikin annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, Allah ya ɗaukaka darajar su, wa rafa'ana laka dhikrak.
Mm. Eh.
Allah ya ɗaukaka daraja annabi, ya ɗaukaka ambatan annabi, sai waɗannan jikokin annabi suna da wannan ɗaukaka sakamakon jinin annabi ne su, kamar yadda annabi ya ambaci Fadima, Fadimatu bid'atun minni, ya ce tsoka ce daga gare ni.
Mm. Ne haka.
Jikokin annabi daga ina suka to? Daga Sayyida Fadima.
Daga Sayyida Fatima.
Na haka ba a ba su wannan zakka in dai ba irinsu ne ba.
To ba sa cin wannan dattin.
Yawwa, shi wannan dattin na wanda ba sayyid ba ba za su ci ba.
Mm. Amma in Sayyid ne ɗan uwansu, in sharifi ne sai su ci.
Amma idan sharifi ne irinsu sai ya ba su. Amma an mutum ne wanda ba sharifi ba to ba zai ba su ba. Sai dai sayyid ya ba wa sayyid, sharifi ya ba sharifi.
Haka ne. Mhm.
Yawa, ko kuma sharifi ya ba wanda ba sharifi ba.
Mm.
Amma akasinsa ba zai yiwu ba.
Mm.
Yawwa, wannan ɗaukaka ce ga ainihin manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama da kuma sharifai jikokin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala Manzon rahama da kuma sharifai. Sharif. Duk wani dai nau'i na sadaka, nau'i na zakka.
Nau'i na sadaka, san ba abin da ake nufi ba duk nau'i na sadaka ba.
Mhm.
Akwai waccan wannan sadaka ɗin da ake nufi ta irin wannan zakka ta wajibi.
To.
Kaga ai az-zakatu as-sadaqa, ai sadaka ce.
Mm. Haka ne.
Ita wannan zakatul fitr sadaka ce.
Eh.
Waccan zakatul amwal ma sadaka ce.
Mm. Mm.
Wannan amma wajiba ce, ba mutum in ya ga dama ya bayar ba ne, in ya ga dama kai ya bayar.
Haka.
Amma sadaka ta yau da kullum mutum ya ɗau sadaka ya ga dama ta mustahabbi, wannan in dai ba ya ba wa sharifi ne da nufin wulaƙanci ba, to za a iya bashi.
Eh.
Wacce aka hana irin wannan ta wajibi, wacce ita ce ausakh, ita ce datti ɗin.
Oho, haka ne. Wacce Allah ya wajabta. Mhm. Haka ne.
Amma waccan ta mutum ya ga dama mustahabbi ne, ya kaga wannan wani abu ne kuma yana da ƙima, abin da ba a ce dole sai ka yi ba, sai ka ga girman Allah, ka ƙaunaci Allah, ka ƙaunaci manzon Allah, sai ka fitar ka yi.
Mm. Haka ne. Mm.
To wannan ba a hana a karɓa ba, sai dai idan ya zamanto cewa akwai nau'i na ƙoƙarin a muzanta shi wannan sharifi, ko na ƙoƙarin a ƙasƙantar da shi, ko a wulaƙanta shi, ko a goranta masa, to wannan shi kansa bai halatta ya karɓa ba.
Mm. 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 Haka ne.
Girmansa yana da dangantaka da annabi ya wuce nan.
Mm.
Yawwa.
Haka ne. To idan da za a sami sharifi yana cikin talauci haka sosai, to kwata-kwata dai bai halatta ya karɓa ko kuma bai halatta a bashi ba, ko kuwa akwai wani rangwame?
To akwai wanda suka ganin cewa to idan misali yana cikin ainihin yanayi ne na bayan da za a yi sai ya karɓi wannan, to ana iya karɓa gwargwadon buƙata.
To ba na shekara ba.
Eh, gwargwadon abin da zai ɗauke masa wannan buƙata ɗin.
Mhm.
Yauwa, in dai ya zama na babu wata hanya da za a kau da wannan, yauwa sai wannan.
Haka. Babu wani sharifi da zai bashi sai wanda ba sharifi ba ne.
Yauwa, to sai gwargwadon yadda za a ɗauke wannan matsala ɗin ana iya ba.
Mhm. Haka ne. To Allah ya sa mu dace. To wanda ya wajaba a fitar masa da zakka kamar baƙo da aka yi magana ko kuma wanda yake dai ƙarƙashin kulawar mutum. To bayan an fitar masa shi ma yana iya fitarwa da kansa a matsayinsa na wanda yake mukallafi kuma mai hankali kuma wadatacce yake da wadata.
To,
Ya cika sharuɗa uku.
a wato duk wanda ya zamanto cewa ya wajaba a kan waninsa ya fitar masa, to in dai ya fitar masa shi kenan.
Mm. Haka ne.
Kai ƙari ma da zai zamanto cewa wannan ya wajaba a kan waninsa ya fitar masa, amma kawai sai bai jiran wannan wanda ya wajaba ya fitar masa ɗin ba, sai ya je fitarwa da kansa, to bata sauka a kan wancan wanda ya wajaba ya fitar ba.
Mm. Eh. Mm. To na'am.
Sai dai in ya zamanto a'a da izininsa ne ya ce masa to fa zan fitarwa da kaina, ya ce to na wakilta ka ka fitarwa da kanka a maimakona.
Mhm.
In ba irin haka aka yi ba, to wancan ɗin sai ya fitar.
Mm. To wancan sai ya fita.
Don hakan an fitarwa da mutum shi kenan ba sai ya fitar ba shi.
Mhm. Haka ne. To misali kamar wanda yake da 'ya'ya sai irin akan kai su su yi sallah. Idan sallah ta rage kwana 3 ko 4 sai ya tafi ya kai su kamar gidan ƙaninsa ko wansa haka. To shi ta sauka daga kansa kenan.
Yauwa, ta sauka daga kansa. Wancan da suka yanzu tana ƙarƙashin ailula ɗinsa.
To shi wancan da za su yi sallah a gidansa.
Yauwa, so shi ne zai fitar musu.
To.
Amma mata ce a wannan ɓangare ɗin kamar mata.
Eh.
Ita mata aka ce idan ya zamanto cewa a lokacin da zakatul fitr ta wajaba ba ta ƙarƙashin kulawar miji, amma kuma ba ta ƙarƙashin kulawar wani.
To kamar ta yi tafiya haka.
Kamar ta yi tafiya ba misali kaddara ko misali irin watakila ta tafi aikin hajji misali, kaga a makarantar Ahlul Baiti ai ba wajibi ne mace in za ta tafi hajji sai ta tafi da muharrami ba, in dai an samu nutsuwa cewa babu wata matsala. Domin misali kaga ƙasashen da suke da tsari na tafiya hajji din, zaka ga an tsara abu yanda ya kamata, mace babu yanda za har a je a dawo tana cikin aminci, ko da muharraminta ko ba muharraminta. Wataƙila ko da muharramin nata ma baya samun inda zai kai gare ta a saboda tsarin da aka yi.
Haka.
Ka gani irin wannan? To saboda haka misali inda irin wannan ta faru ko ta yi wata tafiya misali kuma ba a ƙarƙashin kulawa wani take ba, to kaga a nan mijinta sai ya fitar mata.
Haka. Na'am, to haka. To kafin mu je ga tambaya kusan ta ƙarshe, za mu ɗan je hutu na rabin lokaci. To masu kallon mu a biyo mu da wannan insha Allah.
Alwilaya TV. Alwilaya TV. Hasken jagoranci mai daɗin gani da saurare, zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa don sanin manufofin da'awa tare da isar da saƙon gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To insha Allah masu kallon mu kusan an buɗe layi haka, ana iya biyu bugowa kai tsaye don neman me za mu ce don musharaka kai tsaye ko tambaya ko kuma ba da shawara. Muna sauraron wayoyinku insha Allah. To amma kafin mu je ga amsa waya ɗin, akwai kaman tambaya kusan ta ƙarshe, shine idan mutum ya jinkirta bayar da zakka ɗin, ko kuma mu ce wane lokaci ne ya kamata a bayar, wane lokaci ne yake zama na ya wuce, bai kamata a kai ya zama na ba a bayar ba.
Yauwa. To lokacin fitar da ita wannan zakka ɗin, daga lokacin da aka ce an ga wata na sallah, watan Shawwal, to ya wajaba a fitar da ita wannan zakka ɗin, wanda har zuwa washe gari idan mutum zai je sallar idi, to kafin ya je sallar idi ya fitar.
Eh. Watan ƙaramar sallah. Eh. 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 Haka.
In kuma mutum ba zai je ba, to lokacin yana nan har zuwa zuhur, zawali na ranar sallah.
Eh. To na'am.
To amma a nan idan mutum ya jinkirta duk da haka lokaci ya wuce bai bayar ba, to a wannan cewa ya wajaba ɗin ya fitar, amma ba da nufin cewa ya fitar da ya yi ramuwa ba, da nufin cewa dai Allah ya bashi wannan abin da ake bayarwa.
Haka. Mm. Mm. To in ta wuce kenan babu ramuwa kan mutum.
Yauwa, amma zai fitar da ita dai, zai bata faɗi ba, zai fitar da ita amma ba zai nufin ramuwa ba, ba zai nufin kuma ya ba da ita akan lokacinta ba, domin bai bayar ba akan lokaci.
Amma dai ya fitar. Mhm. Ramuwa ba. To na'am. Na'am, to bari mu amsa.
Na.
Na'am. Amir daga Nigeria. Hello, assalamu alaikum. Barka da yamma, barka da shan ruwa. Ta katse. To kusan akwai tambaya na kamar wancan mako ɗin da suka gabata. Akwai wanda yake tambaya Isaac daga Ghana cewa idan sun kamo tasha ɗin kafin wannan lokacin ko kuma lokaci suna ganin kamar shirye-shirye ne na Larabci. To kusan za mu ce ana matsayi ne kamar na gwaji haka. Insha Allah nan da wasu 'yan satuttuka zai zama cikin awa 24 duka program ne ko kuma shirye-shirye ne na harshen Hausa insha Allah za a gani. Sai ɗan uwa daga Sudan yake tambaya cewa wasu sukan yi salati ko addu'o'i a speaker da microphone, ya zama na suna kamar ko iz'aji ko damun mutane haka, to ya abin yake?
Damun mutane.
Shi ma makon da ya gabata ya wannan tambaya.
To a nan abin da ake magana shine wani lokacin zaka ga akwai garuruwa waɗanda kamar ya zama al'ada idan watan Ramadana ya zo ko ma ba watan Ramadana ba, kawai an musamman dai mu bashi a watan Ramadan ɗin, za ga ya zama al'ada kawai ba ma baccin ake yi ba, Sai a fito kowa, waɗancan suna karatu, waɗancan suna wasu abubuwa daban.
Mm. Na'am. Kamar daren Juma'a ko nan. Mm. Aha, afwan. Salam daga Ghana. Malam Salam daga Ghana.
Hello?
Barka da yamma, an sha ruwa lafiya.
Kaje ba.
Hello?
Hello? Eh, daga Ghana. Mashi. Alhamdulillah.
Ko za a rage TV ɗin?
Kace ba. Eh, nace batun zakkan nan.
Eh.
An hana a ce mana kamar a ci da zakka ce mana wani.
Ikon Allah. Ta katse. Na. Mhm.
Yauwa, idan ya zama na irin wannan gurare ne, irin waɗannan gurare ne waɗanda ya zama al'ada an saba kawai kowa yana yin haka, to kaga wannan ba laifi.
A gurguje haka na. Mhm.
Amma in ya zama na gurare ne wanda kwata-kwata mutane ba su san wannan ba, ba al'ada ba, ba a yi, mutum shi kaɗai sai ya zo ya tashi sifika cikin dare ya hana mutane bacci da sunan karatun Ƙur'ani ko da sunan sallah ko da sunan wani abu, to kaga wannan ya shiga haƙƙin mutane, ya zalunci mutane, bai halatta ba.
Mhm. Mhm.
Yauwa.
Afwan. Malamin daga Nigeria. Barka da yamma, an sha ruwa lafiya.
Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ko me ake tafe da shi malamin?
Malam, ina muku barka da shan ruwa.
To alhamdulillah.
Na da fata Allah ta'ala ya amsa ibadunmu.
Amin saboda annabi.
To amin amin, mun gode.
Abin da yake da
Na'am.
ne, akwai tambaya magana da malami akan maganar zakka ɗin nan. Ni ina da 'ya'ya sai ya zama kuma ina da mahaifi kai amin, sai ya zama mahaifi na yana fitar, amma inda yake daban, inda nake daban.
To.
Idan na fitar daga nan sai na yi magana da shi ne ko kuma ko ban yi magana da shi ba zan iya fitar da wani matsala?
To ma'ana ba tare kuke ba kenan. A waje ɗaya.
Eh, ba tare muke ba, garin da yake daban, garin da nake daban.
To. To na'am. To insha Allah mun gode. Na'am. To batun shi wancan abun nan ɗin an kammala ko me sa speaker haka shiga haƙƙin mutane. Eh.
Yauwa, shine abin da muka faɗa. Idan gurare ne da an saba daman ko ana yin wannan ya zama al'ada, ma'ana kowa ya yarda kenan a yi haka.
Mm. Haka ne, na'am.
To kaga kenan wannan ba matsala.
Eh.
Amma in gurin da ba a yi ne kaga ba a yarda a yi haka ba kenan, to kaga bai halatta wani ya yi ya zo ya takura wa wasu ba.
Eh. Haka ne.
Sawa'un ko Ƙur'ani ne ko ma me zai karanta ko sallah ne ko waye, sai ka gani.
Haka ne.
Na'am.
To sai tambaya ta ita ma ta wancan makon ne da yake tambaya cewa azumi ne ake bin sa na wancan Ramadan ɗin bai rama ba har wannan Ramadan ɗin ya shigo. Sannan ga wannan shi ma ya ɗan sha wasu daga ciki, to wanne ne zai fara ramawa? Wani ɗan uwa daga Libya.
Yauwa, to shi wajen
Ma'ana azumin to afwan, Abubakar daga Libya.
ramuwa ba shi da.
To, ina tambaya ta farko nan ita ce
Na'am.
kaman yanzu wajen wadda kai ɗin nan da kuke magana.
Eh.
Ka san kaman yanzu wani wuri za ka ga kaman wajen abin da kamar mutum zai ba da kin haka, kamar mu za a ga wani ba za a samu wannan kamar wannan dawa, wani gero, wani ne da sauran haka, za a gani ba za ka same su da gaugawa ba haka.
Eh.
Kamar mutum yana iya kamar lokacin zakka haka ya je kamar cikin shago haka ya so wani abu haka wanda yake dai ta'amu, kamar dai wanda yake dai abinci haka, wanda dai yake haka zai iya sayowa haka ya ba da, kamar ya ba musulmai haka fakir ɗin nafsa haka, kamar wanda kuke kai nan yakan wajiba a haka ko dai kana tambaya ne kamar akan haka.
Eh. Eh. Eh, misali dafaffen abinci ko irin su biskit kake magana, irin dai na shago haka. Dafaffen abinci?
Eh, kamar dai zuwa wani shi asir haka, kamar zuwa wani asir haka, wani shi haka da sauransu, wata dai abu dai wanda ya gani haka, wanda dai abinci dai wanda yake dai wanda ya abun da shi ne nake tambaya akan shi haka.
Aha. Eh, ba dai tsabar abinci ba. Na'am. To na'am. Aha, to insha Allah mun gode. Na'am. To ta katse wancan shi ma. Na'am. To azumi ne na shekara 2 ya haɗa masa, kamar wanne ne zai fara rama na wannan shekarar yanzu ko na waccan shekara ɗin zai abin nan?
Yauwa, idan ba lokaci ne, idan bayan sallah ta yi yana da ikon ya rama duk wanda ya ga dama ya fara.
Mm. To na'am.
Amma abin da ake nufi kafin shekara ta zagayo dai ƙoƙari ya gama su gaba ɗaya.
To haka ne.
Yauwa.
To sai malamin daga Najeriya.
Sai na'am, sai dai idan na wannan shekarar da idan lokaci ya ƙuntace, ya zama ya ƙurace, to sai ya rama na shekarar da ta wuce.
Na'am. Mm. Mhm. Haka ne.
Yauwa.
To Malam Suleiman daga Ghana.
Na'am. Barka da yamma, an sha ruwa lafiya, kuma ya ke tafe da shi?
Lafiya lau, lafiya lau.
Na'am. Na'am.
A wurin naku an sha ruwa lafiya?
Lafiya lau. Kuma ya ke tafe da shi, Malam Aminu? Malam Suleiman.
Alhamdulillah.
Na'am. Hello?
Na haƙuri, ina kira ne daga Ghana.
To.
Kamar inda malam ke bayani akan batun zakka na kolo.
Eh. Na'am. Hello?
To shi ya dace akwai ɗiyan yayannina amma ba su a kusa da ni. Amma kuma gaskiya suna nan gada cikin suna zamana ne.
Eh.
To suna zaman sa ke. Shine dai suna ƙarƙashin kiyansa kenan.
Suna da ƙarƙashinsa kenan. Eh, suna
Eh. So ya yake.
Na'am. To Malam Sa'idu daga Ghana.
Malam Shu'aibu, Shu'aibu, Shu'aibu.
Oho, Shu'aib, to Shu'aib daga Ghana.
Eh, Shu'aibu.
To
Alhaji Shu'aibu
To Malam Shu'aibu.
barka da yamma, an sha ruwa lafiya?
daga Ghana. Lafiya lau wallahi.
To kuma me ake tafe da shi, Malam Shu'aibu?
Ya tambaya kan da kirfin.
Na'am.
Ya tambaya kan zakatul fitr.
To na'am, muna jin ku.
Eh, ina so tambaya kamar misali kai ka cire kuɗi ka ba mutum ko dole ka ci abinci?
Eh, to na'am.
Na gane.
To mun gode.
To
Mun gode insha Allah.
ya masa a bar mana lokaci don amsa tambayoyin saboda ƙurewan lokaci ɗin.
Eh, saboda amsa tambayoyi, eh, kada lokaci ya ƙure. Na'am, to shi kowanne yakan zaɓa, yana iya ramawa ko idan azumin shekara 2 ya haɗa masa.
Yauwa, sai dai in lokaci ne ya ƙure ga wani azumin zai kama, watan wani azumin zai kama.
To afwan, Jafar daga Sudan. Jafar daga Sudan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da shan ruwa. Na'am. Ko me ake tafe da shi?
An sha ruwa galau?
Lafiya alhamdulillah. Ko me ake tafe da shi, Malam Jafar?
Mun yaba da wannan abin da ake nuna.
To alhamdulillah.
Yaba da wannan abin da ake nuna su da ana ake nuna mana.
To alhamdulillah.
Allah ya ba da lada insha Allah.
To alhamdulillah, mun gode mu ma. To masha Allah, yana fatan alkhairi gare ku.
To
Kallo ko da dan da kuna wallahi aikin ku mai kyau ne.
To alhamdulillah. Mun gode sosai. To na'am, aka ce ana ganin kamar wata zai kama, ai wani azumin zai kama ko bai kammala ba.
yauwa shine dai watan ƙarshe misali ana bin sa na bara da na bara waccan.
Mm. Mm.
To don haka sai kuma ya zamanto cewa gashi kafin ya rama ya yi sakaci dai misali.
Mm.
Bai rama na bara waccan ɗin ba.
Mm.
To ya zama in ya ce sai ya rama na bara waccan kuma ga wani watan azumin na uku ya kawo kai, to sai ya rama na bara kenan na kusa.
Zai kama. Na kusa.
In ya gama shi bayan sallah amma zai ba da fidiya. Dole ne sai ya ba da fidiya duk rana ɗaya sai ya fitar da mudannabi ɗaya.
Haka ne, akwai fidiya a kansa. Na'am. Hello? To na'am. Hello? Hello? To ta yanke. To kusan an kammala wannan tambaya ɗin amsa kenan ko?
Eh, shi ne dai fidiya ɗin duk rana ɗaya zai.
Yauwa, to sai Malam Aminu daga Najeriya yake cewa akwai mahaifinsa ba waje ɗaya suke ba ko kuma ba gari ɗaya suke ba, ta yiwu idan zai fitar sai ya buga waya ya tambaye shi ya fitar, to ya abin yake shi a kansa?
Idan ya wato dangane da mahaifinsa yake magana,
Eh, zai fitar masa da zakka amma ba waje ɗaya suke ba.
shi mahaifinsa ne zai fitar masa ko zai fitar wa da mahaifinsa?
A kamar zai fitar wa mahaifin.
Yauwa.
Afwan, bari mu amsa wannan. Na'am. Juwairiya daga Ghana ko? Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka da shan ruwa.
Na'am. Malam, yi hankuri, tambaya na ne mace da ta yi aure tana da yara uku da mijinta.
To.
She in shekara ya kai mijin zai ce ma yaran zakka. Kuma ita ta yi aure, ta yi sabon aure.
Eh.
Sabon mijin yana haifi da zakkan ma yaran.
Eh. To tambayar ita ma zai fitar mata ne ko kuwa?
Ma'ana baya fitarwa da yaran kenan?
Shi ne nake son gane, sabon mijin yana ya fitar ma yaran.
Hello?
Oho, mijin, sabon mijinta zai fitarwa da yaranta?
Eh, da shi tsohon mijin bai fitarwa, na yi magana bai son ya fitar. Wancan shekara ma na yi magana bai yi ba.
Aha. Na'am.
She sabon miji nan na ce mini in duba in tambaya inda ya yi shi zai fi ma yaran shi ya ci ya fi ya ba su kuma.
To masha Allah. Aha. To ban sani ba ko za a ba mana lokaci saboda a amsa tambayoyin da muka tara haka.
Eh, ai da ɗan raguwa ko a iya ɗaukan waya ta minti ko 5 ce haka. Raguwar zai isa wataƙila mu amsa tambayoyi.
To shi kenan. To Abubakar daga Libya. Hello? To ta yanke. Na'am. To sai tambaya ta farko din shi malamin daga Najeriya yake cewa shi ne zai fitarwa da mahaifin da yana cewa yana da ya ɗaya kuma akwai mahaifansa haka.
Yawwa, idan mahaifin nasa yana ƙarƙashin kulawarsa, yawwa, to daga can ɗin zai fitarwa da mahaifin nasa da matarsa da kowa.
Na'am. Shi yake ciyar da shi ma'ana.
Sai dai
To afwan, to bari mu amsa. Ali daga Najeriya. Hello?
Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ko me ake barka da shan ruwa.
Eh, tambayar da kake amsa yanzu nawa ne, wato abin da nake nufi.
Na'am. Eh.
Abin da nake nufi shine ni ne nake tare da mahaifina.
To.
Yana fitar min a matakin ne kaina, to yanzu kuma ni na kai wani matsayi da ina iya fitarwa kaina, sai na duba in gaya masa ko alhali ba ma da kuɗi ko kuma zan iya fitarwa. Ni ne Ali da Gombe.
To na'am. To ya gyara tambaya ɗin. To mun gode.
Yawwa, to na gane.
Eh.
Kuma suna Aliyu ba Aminu ba insha
Oho, Aliyu ne. To masha Allah.
Allah. Eh, daga Gombe insha Allah.
Aha.
To,
To mun gode, afwan. Ina neman afuwa wajen kuskuren suna haka.
yawwa.
Ai mana afuwa. Na'am.
Abin la'akari shine cewa duk wanda yake ƙarƙashin kulawar wani, to wannan da yake kula da shi, shi ya wajaba ya fitar masa da zakka.
Eh. Mm. Mhm.
Yanzu idan mahaifinsa yana ƙarƙashin kulawar mahaifinsa ne, to kaga mahaifinsa ne zai fitar masa, shi bata wajaba a kansa ba.
Eh. To na'am.
Ko ba haka ba ne?
To afwan.
Shi ne abin da ake nufi.
Na'am. Daga Libya. To Halima daga Libya. Assalamu alaikum.
Na'am. Muna lafiya.
Assalamu alaikum. Alhamdulillah, an sha ruwa lafiya.
To, addini wallahi Hausa bana ji ba ni amma muna son daɗin shi wazi shi wannan. Muna jin daɗin shi.
To alhamdulillah.
To masha Allah.
Mun gode sosai.
Eh, muna so addini wannan saboda shi ne daɗin shi yana ji wallahi saboda shi ne gaisuwa.
To alhamdulillah, mun gode sosai.
To masha Allah.
Allah ya taimaka. Na'am. Matuƙar dai yana ƙarƙashin kulawar mahaifinsa.
Yauwa, matuƙar ya tabbata ailula ta tabbata a kansa, ma'ana kulawarsa, cinsa da shansa yana gurinsa, ka gani, to shi ne zai fitar masa.
Mm. Haka.
Hakanan akasin haka baban ne ƙarƙashinsa misali, yauwa, shi ke kula da mahaifinsa da wannan, to wannan wanda yake ƙarƙashin kulawarka, to ko kana wani wajen za ka fitar masa.
Eh, shi yake kula da mahaifinsa. Mm.
Wannan za mu zo ka ga kenan amsa ɗaya tambaya da aka yi.
To.
Wanda ya tambaya cewa yana wani waje ko ba haka ba ne, to ya zai?
Eh. Eh. Su suna mazauninsu.
Yauwa, su suna mazauni.
Eh, na'am. Hello, Abubakar daga Hello? Abubakar daga Libya. Hello? To kuma ta katse ne ko? Hello? Aha, ta katse ne na. Na'am.
To shi ne
Inda yana ƙarƙashin kulawa kamar dai yadda bayani ya gabata a cikin karatun haka.
yauwa, yauwa, yanzu idan babansa yana ƙarƙashin kulawarsa to shi zai fitarwa da mahaifinsa. In kuma mahaifin nasa ne, in kuma shi yake ƙarƙashin kulawar mahaifinsa, to mahaifin nasa zai fitar masa.
Idan kuma shi ne, eh, shi ne kulawa aka ce ci da shansa da abun nan ɗinsa wanda
Yauwa, yauwa. Don haka idan mutum yana ƙarƙashin kulawar wani, to babu a kansa.
kwata-kwata.
Ba ta wajaba a kansa ba. Don haka wancan ne zai fitar masa.
Haka ne. Mhm.
Yauwa, sai dai kuma idan ya fahimci cewa fa ba zai fitar masa ba, to sai ya fitarwa da kansa.
Haka ne. Haka ne.
Yauwa.
Amma kwata-kwata ba ta hau kansa ba saboda yana ƙarƙashin.
Yauwa, amma ko ya fitarwa da kansa wanda ta wajaba a kansa fa bata faɗi ba.
Aha, to.
Yauwa.
Afwan, Saifullah daga Kamaru. Saifullah daga Kamaru. Wa alaikum salam. Barka da shan ruwa. To, ta katse. Na'am. To sai tambaya ta biyu, Abubakar daga Libya yake cewa Ana iya ba da lalle zakatul fitr sai ta tsaba, ko ana iya ba da abin da ya shafi asir haka kamar lemo ko biskit haka ko wani abu. Mutum ya je shago ya siyo ya bayar.
Shi kaga kamar lemo ko wani biskit ai ba a kiransa abinci.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Don haka wannan ba abinci ba ne, don kaga ba za a fitar da shi ba.
Haka ne.
Abin da ake faɗa, ko dai ka kalli waɗannan abubuwa guda huɗu da aka faɗa, ko kuma a'a shinkafa ko wani abu, ko kuma idan ba za su samu a'a ko garinsu ko abin nan, ko ƙwayansu ko garinsu, abin da aka faɗa kenan.
Kuma ɗanye ko? A ba dafaffen abinci ba ne. Aha, ban da dafaffen.
Yauwa, haka aka faɗa har ko khubuz ɗinsu ne ma.
To na'am.
Kaga kenan an sarrafa shi kenan. To amma idan ba za su yi wa a samu wannan ba, sai a fitar da kima. Ai ba sai an je kanti an siyo wani abu ba.
Kuɗin.
Sai a fitar da kuɗin, maimakon a je kanti sai a ba mutane kuɗin waɗanda za a ba su ɗin.
Haka ne. Haka ne.
Maimakon a ce an tafi kanti an siyo biskit ko wani lemo abin nan, sai a bari sai a ba su kuɗin.
Na'am. Eh. Haka ne.
Yauwa.
To na'am. Ma'ana ba da dai kuɗi in ba tsaba ba ko farashin abun.
Yauwa, ko abin ba ko ƙima farashin abin a bayar.
Haka ne. Haka ne.
Yauwa.
To sai shi wannan Suleiman daga Ghana kusan kamar an amsa tambaya yake cewa akwai wanda suna zamansa ne, ta yiwu yana neman kuɗin ne amma yakan tura musu can.
Eh, na. Yauwa.
Eh.
To ko ya fitar daga gurin da yake, ya fitar musu.
Eh. Eh.
Daga gurin da yake ya fitar musu, ko kuma ya zamanto cewa ya wakilta su in ya tabbatar za su fitar, ko ya wakilta wanda ya tabbatar zai fitar a fitar, a fitar musu inda suke.
Eh. Mhm. A can inda suke.
Kaga yana da hanya biyu kenan, ko inda yake fitar ko kuma ya sa wakili ko su ɗin waɗanda zai fitar wa ɗin su fitar in ya tabbatar za su fitar, ko ya sa wani wakili daban ya fitar musu, amma da dukiyarsa kenan.
Aha. Haka ne. Eh. Haka ne. Haka ne. To haka ne.
Na'am.
To akwai Malam Sha'ibu daga Ghana, shi ma yana tambaya ne kan kuɗi za a fitar ko tsaba.
Yauwa, shine ita ma wannan mun amsa ɗin duka za a iya yi, ko tsabar ko kuɗi ɗin, duk wanda aka yi.
Abun nan ɗin shi ma tambaya ce. Haka ne. Na'am. To afwan. Daga Libya. Hello. Sai dai suna. Hello.
Ta ɗauke aiki.
Kuma ta katse. Na'am. To sai tambayar Malama Juwaira daga Ghana take cewa tsohon mijinta ko a ce baban mace ce ta yi sabon aure dai ko tana da tsohon mijinta da 'ya'ya uku a can. Sai dai shi baya fitarwa. To sai shi miji na biyu yake cewa zai fitar da
To shine a nan idan 'ya'yan nata
zakka ɗin. To afwan, Abubakar daga Libya.
Kamar tambayar da ne da ma ɗazu na yi magana, to kamar na ji malam ya yi magana kamar mutum yana iya sayan kenan kamar hujja kin kamar kun to ita wadda mutum zai saye kin kamar ɗano mutum zai sayen ta haka sai ya ba da haka, kamar ta ɗano mutum zai saye haka sarraf nawa mutum kamar ɗano mutum zai saye sai ya ba da.
Eh. Eh. Aka ce gram 750.
Kamar
A sai giram, yauwa.
Gram 750 shine sau huɗu. Na haka gram biyu zai ba da kilogram 1.5.
Yauwa, kilogiram 3 kenan.
Na haka kowane mutum akwai kilogram 3 a kansa. Ko? Shine abin da ake magana.
Eh, shine.
Ma'ana sai ya tsara.
Yauwa.
Eh. Kusa a tsaye da ya kira ɗin ko saboda mu samu amsa tambayoyi.
Eh, ai mun amsa wasu ko?
Eh.
Kuma na ga kamar an yi nisa a amsa su.
Eh.
Yauwa.
Ana iya amsa wani telefon ɗin haka.
To ana iya amsa waya.
Eh, ana iya amsa waya ɗin haka. Ma'ana shi tambayar sa ma'ana iya abin nan kilogram 3,000.
Eh, zai a shi wannan kilogiram 3.
Ko? Kilogram 3. Haka ne.
Kilogiram 3.
Gram 3,000 kenan.
Yauwa, gram 3,000.
Eh.
Yauwa.
Sai ya ƙiyasta kilo.
Saboda haka sai ya ƙiyasta abin da zai siya ya zama wannan kilo ɗin ya cika.
Eh, kilo 3 dai kawai.
Yauwa, kilo 3. Duk kilo 3 mutum ɗaya ko abinci.
Aha, kilo 3. Na'am. To afwan, Abdurrahman daga Libya.
Ya ne? Barka da shan ruwa, an sha ruwa lafiya.
Abdurrahman, an sha ruwa lafiya ko me ake tafi da shi?
Ya ke dubin gaisuwa da mata ne dan gaida ku ne ina ba ku fatawa ina ku ba ni ita amsar da yau nake yi ko ce mai yau kana fahimta jiya na ce muku wani ne yana sallah kamar wannan in gaban magarba ga ta kusa kiran magarba ana raka na ce ban gane bai ce wani gashi ko ce zaka ba na yana saurari da zama Hausa Allah raka.
Da maimaita tambayar.
Hello, da Allah ko za a maimaita tambayar, ko za a maimaita tambayar ɗin?
Tambayar haka.
Sallah ta wannan kamar raka'a ce ke wannan gaban magarba ne raka'a biyu wannan kusan magarba ya wuce wani minti 5 ko shida ya raka'a na ce wannan yana ya ce ana yi ne wannan to ni ban sani wannan ya ce a yana ne to ni ban sani an barin tambaya in ga samu ƙarin haske a wajen ku.
Da sautin ba shi da kyau.
Sautin baya da kyau ne, afwan ma.
Kuma ɗan magana a hankali ba.
Eh, Malam Abdurrahman, ko za a yi magana a hankali haka, sautin baya da kyau. To, na'am.
To ita wannan sabon mijin ɗin yana iya fitar da zakka, miji na biyu ya fitarwa da wancan yaran?
Idan lokacin da zakkar ta wajaba suna ƙarƙashin kulawarsa ne, shi sa miji na biyu ɗin, to shi zai fitar musu.
To.
In kuma suna wajen babansu ne, to kaga ya wajaba akan babansu ya fitar. In bai fitar ba shi kenan tana nan a kansa. Amma ita dai babu komai a kanta.
Haka nan mijinta.
Ba nata ba ne ba ma sai ta tirsasa shi ya fitar ko wane ne, ko ba haka ba ne?
Tsakaninsa da Ubangijinsa.
Yawa, tsakaninsa da Ubangijinsa ne. In ya fitar ya sauke haƙƙi, in bai fitar ba wannan kuma ya rage nasa, shi kenan.
Haka.
Mune masa yawa yawa.
Su yaran dama ba su bai wajaba a kansu ba.
Amma idan a ƙarƙashin kulawar ta san akwai wanda zai auri mace kuma sai ya karɓi 'ya'yanta kuma ya riƙe mata, to kaga wannan suna ƙarƙashin kulawarsa, sai lokacin zakatul fitr yayi, to shi wannan ɗin da yake kula da su ko ma ba mijinta ba ne, shi ne ya wajaba ya fitan musu. Dan har ko ma baƙo aka ce ko ba ma sai ɗan mata ba, ko da mutum baƙo yayi, to zai fitar masa.
Haka ne. Eh. Eh.
To don haka a nan shi ne ɗin yana kan wanda suke ƙarƙashinsa.
Haka ne. Na'am.
In baban ne nasu, mijin farko kenan, to sai ya zamanto cewa ya waje ya fitar.
Eh.
In bai fitar ba kuma haƙƙi yana kansa, ya aikata umarnin Allah kenan.
Haka ne.
Mune masa nasiha kuma ya ji tsoron Allah da ya ringa fitar da haƙƙi da shari'a ta ɗora masa.
To. Haka ne. Haka ne.
Na.
To sai tambaya ga wata aka turo kamar ta a rubuce, yake cewa mutumin da ya tafiya da iyalinsa, tafiyan da ba zai sha azumi ba, ai ba zai bai halatta ya azumi ba, ma'ana zai ajiye azumi. To da rana ɗin yana iya kusantar iyalinsa ko kuwa ya abu?
To idan mutum ya yi tafiya, ya zamanto cewa tunda mun faɗa a baya mutum ba zai azumi ba, to idan ya zamanto cewa ita ma matar kamar tana tare da shi suke tafiya ɗin, dukansu ba za su yi azumi ba, to za a halatta.
Eh. Haka ne.
Amma idan ba haka ba, ita tana azumi misali, ƙaddara ya tafi wani gari wanda ba garinsa ba, ita tana can za ta zauna fiye da kwana 10.
Eh. Eh.
Shi kuma in ya je ba zai kai kwana 10 ba.
Haka ne.
Kaga yayin da aka isa gurin ita za ta yi azumi, shi kuma ba zai azumi ba, to kaga nan bai halatta ba.
Haka. To bai halatta ba nan. Amma in dai tafiyan ɗaya take?
Yawwa, amma in dai tare suke tafiya ɗaya ce, sun matafiya ne suna halin tafiya, tunda ba za su yi azumi ba to ya halatta gare su.
Eh. To ko da da rana.
Ko da da rana ne.
Haka ne.
Na'am.
To wasu mutane haka suke yin aiki ƙarƙashin mutum haka, ma'ana an ɗauke su kamar haya su yi aiki. To in lokacin sallah ya yi, kamar su suna so su yi sallah a jam'i, amma shi wanda ya ɗauki hayar su ɗin yana nuna kamar kowa ya yi sallarsa ko kuma ko ina mutum ya yi sallah, ai maza dai a gama wannan aiki ɗin. Kamar yin jam'i ɗin baya masa daidai.
To shi dai yin jam'i mustahabbi ne wanda yake mai ƙarfi.
Na'am.
To amma idan ya zamana cewa an ɗau kamar suna yi wa wani aiki ne, kamar yadda aka faɗa, sai ya zamanto cewa shi kuma yana ganin yin jam'i ɗin nan yana tauye masa haƙƙinsa na abin nan, to a nan kuma dole ne su sauke haƙƙi nasa ɗin.
To haka ne.
Yin jam'i ba wajibi ba ne.
Haka ne.
Idan zai janyo su tauye haƙƙin wani, to kaga bai halatta ba.
Eh. Haka ne.
Yauwa.
To a madadin shi babban baƙon Hujjatul Islam Muslim Malam Ibrahim Abu Aqil, masu kallon mu kusan nan muka kawo ƙarshe. Mu ne muku fatan alkhairi, ni da na gabatar Abdullah Adam. Muna fakin sake saduwa a zama na gaba insha Allah rana Asabar mai zuwa. Na'am, saboda ci gaba da wannan shiri din na abin da ya shafi watan Ramadan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.